Saurare, na tabbatar a cikin waƙoƙin shahararren mawaƙi wato Umar M. Sharif, ka daɗe baka saurari waƙa wacce ta yi daɗin wannan ba, wacce yawa laƙabi da suna Farko da Ƙarshe. Daga jin takenta tun daga farko za ka gane cewa kiɗan ba na nan ba ne, kiɗa ne mai armashi wanda aka saka waƙoƙi a wanda aka sa wa wato kiɗa na irin na Afrobeat da kuma na gargajiya. Domin wannan kiɗan kana jin shi kasan na ƙetare ne, domin ƙayataccen kiɗa ne, kuma kiɗan an tsaya an tsara sa na musamman, an kwaikwayi salon yadda waƙoƙin Indiya suke. Saboda haka ba ma sai na gaya maka irin kiɗan waƙar Indiya ba ne, amma wannan shahararren mawaƙi shi ne ya tsara wannan kiɗa da hannunsa. Saboda haka wannan abu gaskiya abin al'ajabi ne, domin wannan mawaƙi ya kasance yana yin kiɗa kuma sannan yana yin waƙa, kai yana ma yin fina-finai irin na Hausa, domin yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato aktawan da ake alfahari da su a masana'antar Kannywood, domin irin salonsu na musamman ne, sukan iya fitowa a kowanne irin yanayi na talaka ko kuma na masu kuɗi. Kai, wannan mawaƙi fa baiwarsa tana da yawa, domin irin yanayin ƙoƙarin da yake yi wajen tsara abubuwa, dole ma ya kamata a jinjina masa domin irin ƙoƙarin da yake yi. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Farko da Ƙarshe waƙa ce ta musamman wacce aka yi mata ado na musamman. A cikin bidiyon waƙar ta kasance waƙa wacce za ta nuna maka yanayin yadda zamantakewa take ta yau da kullum, kamar yadda wannan mawaƙi yake tsarawa a cikin waƙar. To amma wani hanzari ba gudu ba. Masu sauraro, ku dinga mana like a dukkan bidiyoyinmu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci. Sannan ku dinga mana sharing domin tabbatar mana da cewar ana tare. Kada ku manta.
Ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayinku game da wannan tasha ta mai albarka. Subscribing and sharing yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku ayyuka a kowane irin lokaci. Kada ku manta masu sauraro, wannan tasha ta ɗau jimirin kawo muku dukkanin wasu shirye-shirye na mawaƙa da kuma waƙoƙinsu na musamman. Yaren Hausa kuke sauraro. A huta lafiya tare da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin summa amin. A huta lafiya.